A taƙaice, ranar 11 ga watan Oktoba na 1999, bayan an azabtar da ni, an dawo da ni inda ake kulle ni a ƙarƙashin ƙasa wani guri a nan Abuja. Sai na dawo, wani abin al'ajabi ya faru. Inda nake ɗakin ƙanƙani ne, ƙanƙani sosai. Wurin da nake samun sallah ma a gaskiya akwai wuya, saboda suna azabtar da ni, sai su ɗauki bokiti su ɗauko kwato-kwato na kwata, sai a lallafta a lallafta, sai a bar mun ɗan guri ƙanƙani inda zan iya takura ƙafata haka. To ko sallah da wuya, har aka ɗauke kafet na sallah na. To na zo akan kwana nake rakabuwa a na tsaya. So bayan an dawo da ni da sarƙa a wuyana, a hannu da ƙafa, to sai wani abun al'ajabin da yake ya fi ƙarfin tunanina da hankalina, sai nake jin turare. To gurin ba fitila kuma ƙarƙashin ƙasa ne, ko har tafin hannunka kasa haka ba za ka gani ba. To kuma wuya na a ɗaure, sarƙa a hannuna a ɗaure, an haɗa da wuya, ta hannu an haɗa da ƙafa. To ni haka suke ɗaure ni. An ce musu wai ina jingina a bango wai zan ɓata. To sai suka shiga azabtar da ni kamar haka. Ina haka ina jin kamar wani turare, sai na zaci bayan sun kai su azabtar da ni, an kawo wani mutum wannan ɗakin ne don ya cutar da ni. Ni haka na yi zato. Ina jin turare na zuwa, sai a hankali sai bacci ya tafi da ni. Ina tsaye akan kona, a tsaye fa, ba wai baran ba gurin kwanta. Kawai Allah abin da ya nuna mu shine Annabi Dawud alaihi salam da takobi a hannunsa, amma cikin fushi. Sai ya ce, "Ka san ni?" Kafin na amsa sai ce, "Ni ne Annabi Dawud, ni ne baban Annabi Suleiman," ya ce da ni. Sai ya riƙe kunnensa da takobi kamar zai yanke kaina cikin fushi. "Ina maka gargaɗi, kada ka taɓa yarda ka ji tsoro, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro." Ya mun faɗa. Can sai ga mota ta taho, Peugeot station wagon irin ta zamanin da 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 can, da wani direba Balarabe da wata mata Balarabiya. Sai ta zo ta fito, sai ta durƙusa haka, ba ta durƙusa can duka ba dai, irin rabi da rabi nan, ta gaishe shi. Sai ce da ni, "Ka santa?" Na ce, "Ban santa ba." Sai ce matarsa ce, daga yau ita ce mamata. Na gode mata, na gaishe ta, sai muka tsaya. Wallahi wani abin alajab ɗin shine sai ɗaga kai sama, Masjidul Aqsa gaba ɗayansa da ginannukan da ke gefensa duk gashi nan a sama ya taso ya dawo Abuja, kuma ya rufe girman Aso Rock ɗin nan. To daga inda muke ga Abuja House a nan, ga Aso Rock, to amma ba za ka iya ganin dutsen ba. Sai ya ce da ni da ita mu bi shi mu je ɗakin Allah. To muna tafiya daidai dab da za mu shiga ƙofan, sai na farka. To kaga wannan na farka kenan ko? To amma sai kuma wannan turaren ina nan kuma har yanzu, amma yanzu ido na fa biyu, in taɓa jikina in tabbatar ai yanzu ba mafarki ni da turaren na yana nan. To sun azabtar da ni da safe akan cewa wane ne a cikin ma'aikatansu ya sa turare kuma ya zo nan ya ja min fitina. To bayan kwana 4, shine on the 14th, 14 ga watan October 1999, aka ɗauke mu aka kai mu Lagos da sunan za a je a kashe. To amma shi ya gargaɗe ni ba wani abu, ba wani abun da zai faru. To ganin haka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wani ya yi tambaya akan wannan mafarki na Mejo Hamza Al-Mustapha da ya yi da Annabi Dawud alaihi salam lokacin yana prison. Wannan ba wani abun mamaki a ciki, ba wani abu baƙo a ciki, domin duk abin da ya faɗa mai yiwuwa ne, domin sanannen abu ne irin hali na kunci da takurawa da matsawa da ya sha a wannan ɗauri da aka masa. Kuma al'amari ne ma dai da Allah ya sa da kwana a gaba, ba da haka ba ma da ba wannan zancen ake ba. To amma shi wannan mafarki, wato mafarki ne wanda yake mai cike da ban al'ajabi, domin dai mafarki ne na gaske, domin abin da ya gani ɗin gashi ya faru, ba abin da ya faru da shi ɗin. Duk inda aka shiga aka fita ɗin dai dole an fito da shi kuma an bar shi yana cikin rayuwa. To abin al'ajabin shine exactly shi mafarkin Annabi Dawuda, Ibn Sirina alaihi salam, sama da shekara 1000 bayanin da ya ba da ya kaga yadda kaga shi yadda ya faɗa ɗin. Yadda kaga yadda ya faɗa.
Abinda Ibnu Sirin ya faɗa akan mafarki Annabi Dawud, ya ce wanda duk ya mafarki da Annabi Dawud, sai ce fa innahu yusibu quwwatan, zai samu fawa, wasu ɗanan, zai samu shugabanci. Hamza Al-Mustapha ya samu fawa, ya samu shugabanci a gwamnatin Sani Abacha. Ya yi dogarin Sani Abacha, kuma an sani yana da fawa, yana da shugabanci, yana da faɗa a ci. Su wai ƙaufi amrin khata, amma kuma bayan wannan zai yi wani kuskure. Summa yandamu, sai ya nadama, wa ya tazahadu, ya zama yana gudun duniya. Kaga in ka tuntuɓi Hamza Al-Mustapha, ba mamaki a cikin gwamnatin Abacha zai ce lallai akwai wasu abubuwa da inda yanzu ne ba zan yi su haka ba. Eh, ba zan yi su haka ba, wanda kuskure ne, kaza ya kamata in yi, wanda wannan din ya bayu zuwa na shiga prison din da wasu abubuwa makamantan irin wannan. To wannan Ibn Sirin ne fa yake faɗan wannan shekara dubu da ta sama da dubu da ta wuce. Zai nadama kuma ya ji ya guji duniya, duniya ta fice mai a rai. To sai ce wa yubtala bi sultanin zalimin, bayan nan in ya wada wannan kuskuren ya guji, to za a jarrabe shi da wato azzalumin shugaba. To kaga aka jarrabe shi da Obasanjo, shine ya ɗaure shi, ko Obasanjo ne nake zato ko Abdulsalam, wani a cikin su dai ya ɗaure shi. Summa yunjihi Allahu ta'ala minhu, sannan bayan nan to Allah kuma zai tserar da shi daga wannan azzalumin shugaban. Da Allah ba ya fita ba lokacin Jonathan aka fito da shi. Waya zufaru bihi, kuma ya samu nasara da shi. Wayan suru alayhi, Allah ya taimake shi kan wannan azzalumin shugaban. To abin da yake gaba muke jira shine wayar zuquhul mulka wa sharafa. Daga nan kuma Allah zai azurta shi da mulki da ɗaukaka. To wannan muke sauraro. Eh, wala Allah wannan mafarkin na annabi, na wannan da kai na Annabi Dawudu, wata bishara ce da cewa wato za a ƙara samun wata dama a gwamnati. Muna fatan Allah ya tabbatar kuma ya sa ta zame maka alkhairi, ta zame mana alkhairi baki ɗaya. Amma dai mafarkin naka cike yake da ban mamaki. Wannan fassarar da Ibnu Sirin ne yake nan. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Wa salam.